Gwamnan jihar Zamfara ta ƙaddamar da shirin biyan bashi ga mutane 1,000 a faɗin jihar. Kotu ta kori ƙarar neman hana ɗalibai sanya hijabi. Ipman ta cimma matsaya domin fara sayan man fetur daga matatar Dangote. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, EFCC ta ce 'yan kwangila ne dalilin ɗauke wutar lantarki a Najeriya. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, an sasanta rikicin da ya ɓarke tsakanin wasu ƙabilu a jamhuriyar Nijar. A labaran wasanni kuwa, tsofaffin 'yan wasan Barcelona za su kara da Real Madrid a watan Disamba. Masu kallon mu, barkanku da warhaka, sannan ku da sake saduwa da mu a labaran ZTV sashen Hausa tare da ni Fatima Ibrahim. Uwar gidan gwamnan jihar Zamfara ta ƙaddamar da shirin biyan bashi ga mutane 1,000 a faɗin masarautu 19 da ke faɗin jihar nan. A watannin baya, Huriya Dauda Lawal tare da haɗin gwiwar hukumar zakka da waƙafi ta jiha sun raba shinkafa da kuɗi ga marasa galihu da ke faɗin masarautu 19 domin taimakawa wajen rage raɗaɗin talauci da ake fama da shi a jihar. Ta bayyana cewa shirin na da nufin haɗa kan iyalai da dawo da martaba da kuma baiwa ɗaiɗaikun mutane damar dogaro da kai. Haka kuma ta bayyana cewa gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya umarci hukumar zakka da waƙafi ta jiha da ta sa baki wajen daidaita basussuka da ake bin su, musamman waɗanda ake kaiwa gidajen gyara hali saboda rashin iya biya. Ta jaddada cewa an kafa wani kwamiti a ƙarƙashin jagorancin Grand Kadi tare da kwantrolan gidan gyara hali da malamai wanda aka ɗora wa alhakin daidaita basussuka da kuma taimakawa wajen ɗinke baragurbin aure. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya dawo Abuja bayan halartar babban taron ƙasashen Larabawa a birnin Riyadh na ƙasar Saudiyya. Ya sauka a filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da misalin ƙarfe 8 na daren ranar Talata, inda manyan jami'an gwamnati suka tarbe shi. A yayin taron, Tinubu ya buƙaci a gaggauta kawo ƙarshen hare-haren sojin Isra'ila a Gaza, inda ya bayyana rikicin a matsayin lamarin da ya jefa miliyoyin mutane cikin wahala. Ya bayyana damuwar Najeriya kan halin da al'ummar Gaza ke ciki, sannan ya goyi bayan tsarin kafa ƙasashen biyu domin Isra'ilawa da Falasɗinawa su rayu cikin zaman lafiya da mutunci. Tinubu ya yaba wa Sarki Salman da Yarima Muhammad bin Salman na Saudiyya bisa shirya taron, wanda ya bayyana shi a matsayin mataki mai muhimmanci wajen samun zaman lafiya mai ɗorewa a yankin. Ya kuma jaddada cewa Najeriya na da ƙwarewa wajen samar da zaman lafiya, kuma za ta ci gaba da mara wa ƙoƙarin samar da zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya baya. Kotu ta yi watsi da buƙatar dakatar da ɗalibai musulmi sanya hijabi a makarantar International School da ke Jami'ar Ibadan. Karo na biyu cikin wata 6 kenan da hukumar makarantar da ke neman hana ɗalibanta sanya hijabi take shan kaye a kotu akan lamarin. A wannan karon, kotun mai shari'a Moshood Ishola ya yi watsi da ɗaukaka ƙara da hukumar makarantar ta yi na neman dakatar da hukuncin kotun farko da ta sahalewa ɗalibai musulmai sanya hijabi. Da farko a watan Mayun wannan shekarar, babbar kotun jihar Oyo ta sahalewa ɗaliban sanya hijabi a matsayin wani ɓangare na kayan makarantarsu. Iyayen ɗaliban sun yi nasara ne a kotu bayan ƙarar da suka shigar cewa makarantar na hana ɗalibai sanya hijabi, wanda haƙƙin su da kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba su a matsayinsu na musulmi. Ƙungiyar dillalan man fetur mai zaman kanta ta Najeriya, IPMAN, ta ce mambobinta sun cimma matsaya domin fara sayen man fetur daga matatar Dangote kai tsaye. Shugaban ƙungiyar ta IPMAN na ƙasa, Abubakar Garima, shi ya bayyana haka a Abuja bayan uwar ƙungiyar ta gudanar da taro da mambobinta. Ya ce haɗin gwiwa da Dangote zai saka a samu wadataccen man fetur cikin sauƙi a faɗin ƙasar. Abubakar ya ƙara da cewa yana farin cikin sanar da cewa matatar Dangote ta amince ta fara sayar musu da man fetur da kuma dizal kai tsaye domin rarrabawa a depo-depo ɗinsu da kuma sauran gidajen mai. Ya buƙaci mambobinta da su marawa matatar Dangote baya, inda ya ce hakan zai kuma farfaɗo da yanayin hada-hadar man fetur da kuma rage ƙarancinsa da ake samu a ƙasar. Matatar ta Dangote ta yi alƙawarin fara sayar da man fetur ɗin ga mambobin IPMAN sama da 30,000 da kuma gidajen mai 150,000 a faɗin ƙasar. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, Hukumar yaƙi da Masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa, EFCC ta ɗora laifin yawan lalacewar babbar cibiyar wutar lantarki ga 'yan kwangila. EFCC ta ce jabun na'urorin samar da lantarki da ake amfani da su ne babban musabbabin ɗauke wuta da ta munana a baya-bayan nan. Ta ƙara da cewa a shekaru 20 da suka gabata, manyan ayyukan da aka aiwatar fannin samar da wutar a Najeriya bai fi kashi 1 bisa 5 na abin da aka tsara ba. Ya bayyana cewa binciken da hukumar ta gudanar ya gano cewa yawancin 'yan kwangilar da ake bawa aikin samar da na'urorin lantarki a Najeriya ba mai inganci suke siyowa ba. Haka kuma idan aka ga sakamakon binciken da aka gudanar a ɓangaren lantarki sai an zubar da hawaye. Ya ce hukumar EFCC ta ƙudiri aniyar yin aiki tare da majalisar domin yi wa tufkar hanci. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, an yi nasarar sasanta rikicin zamantakewa da ya ɓarke tsakanin ƙabilun Hausawa da Fulani da Zabarmawa da kuma Buzaye a yankin Filinge na jihar Tillaberi a jamhuriyar Nijar waɗanda ke faɗa da juna. Lamarin dai ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama tare da tilastawa da yawa tserewa garuruwansu. Ɓangarorin sun sanya hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya ta hanyar rantsuwa da Alƙur'ani mai girma a ƙarƙashin jagorancin malaman addini da sarakuna da kuma hukumomi. Sheikh Abubakar Sheikh Usman Sanam na ɗaya daga cikin malamai da suka jagoranci wannan sasantawa, kuma ya shaidawa manema labarai cewa tun kafin yanzu ƙabilun na zaune lafiya da juna kafin a fara samun zaman tankiya. Ya ce tun da farko shugabannin mulkin sojin ƙasar na Janar Abdurrahman Tchiani ya ba su umarni na neman hanyar sasanci domin warware matsalar da ake samu. A labaran wasanni kuwa, tsoffin 'yan wasan Barcelona za su kara da Real Madrid ranar 15 ga watan Disambar wannan shekarar a filin wasa na Ajinomoto a birnin Tokyo a Japan. Tun kafin nan za su kece raini a birnin Doha a Qatar ranar 28 ga watan Nuwamban wannan shekarar. Fitaccen ɗan wasan Barcelona Andres Iniesta, wanda ya yi ritaya, ya yi kaka biyar a Japan a ƙungiyar Vissel Kobe. Wasu da za su yi wa Barcelona karawar har da Xavi, wanda ya horar da ƙungiyar, da ɗan ƙasar Argentina Javier Mascherano. A karon farko ɗan ƙasar Mexico Rafa Marquez zai buga wasan, wanda ya horar da Barca Atletica kaka biyu. Sauran da za su kara a wasan na hamayya sun haɗa da Rivaldo da kuma Xavier da dai sauransu. Masu kallon mu, duka-duka a ƙarshen labaran kenan na gidan talabijin na jihar Zamfara, amma kafin na sallama da ku ga bitar muhimman kanun labaran. Uwar gidan gwamnan jihar Zamfara ta ƙaddamar da shirin biyan bashi ga mutane 1,000 a faɗin jihar. Kotu ta kori ƙarar neman hana ɗalibai sanya hijabi. Ipman ta cimma matsaya domin fara sayan man fetur daga matatar Dangote. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, EFCC ta ce 'yan kwangila ne dalilin ɗauke wutar lantarki a Najeriya. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, an sasanta rikicin da ya ɓarke tsakanin wasu ƙabilu a jamhuriyar Nijar. A labaran wasanni kuwa, tsofaffin 'yan wasan Barcelona za su kara da Real Madrid a watan Disamba. A madadin waɗanda suka taya ni kawo muku waɗannan labaran, Fatima Ibrahim ke ce da ku mu kwana lafiya.